رمضان المستبين جاء بالنور المبين، مرحبا بالتائبين، مرحبا بالعابدين في صلاة الخاشعين.
ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijiriya, wanda ya dace da 28 ga watan Afrilu, shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 15 a cikin tafsirinmu na Alkur'ani mai girma a wannan sura mai albarka, Suratul Hajji, wanda yau da taimakon Allah za mu tashi a kan aya ta 57 daidai, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana, 58 kai ko? Yadda Allah yake magana hukuncin wanda suka yi hijira saboda Allah, suka bar gidajensu suka koma wasu garuruka saboda addinin Allah kawai. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا
Na'am.
ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين.
Allah ya ce waɗanda suka yi hijira fi sabilillah saboda Allah. Abinda ake nufi da hijira, ka tashi daga nan gurin ka koma can, ka bar nan gurin saboda an hana ka ka yi bauta Allah kamar yadda ya kamata, ko kuma ana yin saɓon Allah, ana bautar wani Allah, ana ainihin wato ciyar da kafirci gaba a dankwafe musulunci, an hana ka sakat, baka iya addininka, sai ka yi hijira. Kuma har yau har gobe akwai hijira. To wanda suka bar garurukansu, faraqu awtanahum wa ashairahum, suka bar garurukansu, suka bar iyalinsu, fi ta'atillahi wa talabi ridha, wajen neman yardar Allah da yi wa Allah din da'a. Sannan kuma a hanya sun maƙutilu, aka kashe su, aw matu, ko suka mutu, wahum kadhalika, suna kan wannan yanayi na hijira. A kira'ar Ibnu Amir, sun maƙutilu a maimakon sun maƙutilu. Allah ya ce la yarzuqannahumullahu rizqan hasana. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala cikin taimakonsa zai azurta su arziki wato mai kyau, shine rizqan hasana. La yarzuqannahumullahu rizqan hasana. Menene arrizqul hasan? Arzikin da baya yankewa kwata-kwata, shine wato arrizqul ladhi la yanqati'u abadan. Arzikin da baya yankewa har abada shine mai, shine arzikin gidan aljanna. To Allah yayi alkawari zai ba su gidan aljanna waɗannan bayin Allah. Wa inna Allah lahu khairur raziqin. Lalle Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. Idan kun lura anan, Allah maɗaukin sarki ya yi albishir ne ga duk wanda suka yi haƙuri suka bi shi, suka bar abin da suke so, suka fifita yardar Allah, gidajensu da iyalinsu da dukiyarsu da abin da suka mallaka saboda Allah.
Suka bar su, suka fifita neman yardar Allah ɗin ta'ala, suka mutu a haka ko aka kashe su, to za su samu arziki, shine gidan aljanna, dawwammamen arziki. Allah da kansa ya ce arzikin aljanna arziki ne mai kyau. Bawa ya dace in Allah ya taimake shi ya yi aiki a duniya ya samu gidan aljanna, ya dace da rayuwar duniya kenan. Bawa ya yi hasara yayin da ya ƙare rayuwarsa ya mutu ya shiga wutar jahannama. Allah kiyaye mu. Allah shine yafi kowa daman arzuta wani. Duk wanda kaga ya samu wadata, Allah ne azurta shi. Lahuwa khairur raziqin, shine mai azurtawa, shine mafi alkhairin duk masu bayarwa. Allah ya ce bal ahya'um inda rabbihim yurzaqun. Har waɗanda suka mutu ma Allah yana yi musu arziki, suna cikin kabarin su ma Allah yana musu arziki. To bayan nan sai Allah ya sake cewa me kuma?
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
Allah kuma ya daɗa cewa cikin falala da baiwa da zai waɗannan bayi nasa, zai shigar da su mashiga. La yudkhilannahum mudkhalan yardawnahu, mashigar da za su yarda da shi. Saboda me za su yarda da wannan mashiga? Mashigar gidan aljanna kenan. Li'anna lahum fihi ma tashtahi al-anfusu wa talazzu al-a'yun. A ciki aljanna suna da abin da rai yake sha'awa kuma ido yake so ya gani. Fa imma in kana min al-muqarrabin farahun wa rayhanun wa jannatu na'im. Allah zai sanya cikin aljanna ta na'im. Wa inna Allah la'alimun halim. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne biniyatihim, da niyoyin waɗannan bayi. Halimun kuma Allah mai juriya ne, ai ta saba masa ya haƙuri, shine ma'anar halim. Ya ta haƙuri, ya ta kau da kai kamar ba a saba masa, amma sai ya zo kamun mutum kuma in ya damƙe shi, inna batsha rabbika la shadid, lalle kamun Ubangijinka mai tsanani ne. To sai Allah ya ce kuma me?
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله.
Haka.
إن الله لعفو غفور.
Zalika wa man Aqaba, ay zalika alladhi qasasna alaikum. Al'amru wato zalika alladhi qasasna alaikum, al'amarin shine wanda muka kissanta muku, muka baku labari. Wa man Aqaba bimithli ma uqiba bih, duk wanda aka yi masa wato sakayya da irin a ko aka yi masa ramuwa da irin abin da wato irin abin da yayi, kamar misalin aka sakanka wa azzalimi da irin zaluncin da yayi, shine wa man Aqaba bimithli ma uqiba bi, wanda aka yi masa sakayya da irin barnar da yayi, irin zaluncin da yayi. Kamar misalin a qatalal mushrikina kama qataluhu, ya yaƙi mushrikai kamar yadda suka yaƙe shi. Juziya zalimu bimithli ma zalama, an yi sakayya wa zalimi da misalin zaluncin da ya irin abin da kai aka yi maka. Summa bughiya alaihi, a wajen sakayyan, wajen ramuwa sai aka zalunce shi, shine bughiya alaihi. Abin da ake nufi zulima bi ikhrajihi min manzilihi, aka zalunce shi, aka fidda shi daga gidansa. Abin da ake nufi irin abin da mushrikai suke yi na zaluntar musulmi, su kakkashe su, su fidda su daga gidajensu. Kamar misalin zaman da suka yi a Makka, suka yi ta bin musulmi suna kashewa, albaghiyu ne, har suka sa musulmi a dolin dole saboda bala'in matsi a Makka, suka sa musulmi suka yi tabbarin gidajensu. Kaga bughiya alaihi kenan. Bayan an kashe su kuma aka kore su daga gidajensu. Asalin wannan ayar ta sauka ne akan wasu mutane mushrikai waɗanda suka je suka tarar da wasu musulmai duka-duka kwana 2 ne ya saura watan Muharram ya ƙare. Kun san watan Muharram wata ne mai alfarma, ba a yaƙi a ciki. Sai mushrikai suka shirya suka kai farmaki wa musulmi A watan Muharram saura kwana 2. Musulmi saboda alkawari da suke da shi na Ubangiji ba a fada wannan wata, suka ce a'a, ai wannan watan Muharram ne, bai kamata ku zo ku kawo mana farmaki a wannan lokaci ba, ku ƙyale mu. Suka ce da Allah ku kame, kar ku taɓa mu, ku yi haƙuri, saboda wannan ashaharul haram ne, wata ne mai alfarma. Ashe mushirkan nan da niyya suka zo, saboda sun san mushirkai, ai sun san musulmi ba za su yi yaƙi a wannan watan ba. Sun ajiye makamansu, sun saki jiki, suna gida, suka faki wato sakewarsu. Don haka mushirkan nan suka ƙi yadda, suka yi ta kashe musulmi, suka kai musu farmaki. Allah tabaraka ta'ala cikin taimakonsa musulmi suka tashi suna kare kawo kansu, suka tabbata, sai Allah ya taimake su kuma suka yi nasara akan mushrikan. Duk da su sun ce ba za su yi faɗa ba, don wannan ba watan faɗa ba ne. To shine Allah ya ce zalika wa man aqaba bi misli ma uqiba bihi thumma bughiya alaihi. Aka zo aka yi sakayya a kansa, ya yaƙi mushrikai, su ma mushrikan sai suka zo suka yaƙe shi. Kaga aqaba bi misli ma uqiba bihi thumma bughiya alaihi, sai aka yi mai ta'addanci, aka wuce gona da iri, aka kore shi a gidansa, aka ce sai ya fita, aka zo ma aka kawo masa yaƙi a lokacin da baya yaƙi. To Allah ya ce la yansurannahu Allah, Allah ya yi alƙawari sai ya taimake shi. Sai ku ga taimakon Allah ya tabbata. A haka ɗin suna ƙin ba za su yi yaƙi ba, suna kare kan sai da suka gama da mushrikan nan. To wannan yake nuna musulmi duk inda ya tsaya akan gaskiya, bi idnillahi ta'ala ya sha furansa da nonansa, shine zai samu nasara ko mun nisan tafiya kuwa bi idnillah. Al-iqabul awwal, uquba ta farko, bi ma'anar jaza ne, kamar yadda malamai suke faɗa, sakayya ne. Inna Allah la'afuwun ghafur, lalle Allah mai afuwa ne kuma mai gafara ne. Afa an masawi'il mu'minin, Allah yayi afuwa dangane da munanan ayyukan mu'minai. Wa ghafara lahum dhunubahum, kuma ya gafarta musu zunubansu. Daman ko mu'mini ne zai iya saba Allah, shi yasa aka shar'anta mana istighfari ayi. Dole ne mutum musulmi mumini zai saba Allah, ba wanda aka ce baya saba Allah, ba wanda baya kuskure. Kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk dan adam da ka sani mai kuskure ne, mafi alkhairi a cikin shine wanda in yake tuba. Manzo Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, istaghfirullah wa tubu ilai, ku ne ku yi istighfari ku tuba zuwa ga Allah, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Annabi ya ce kowace rana sai na yi istighfari sau 100 kullun duniya. Ya ilahi Allah ka yafe mana ya Allah. Annabi Muhammadu kansa a kullun babu rana ta banza, kullun ne sai ya ce astaghfirullah sau nawa? Sau 100. To ni da kaifa ya kamata a ce muna ninkawa, muna ninkawa, muna ninkawa, dan muna da buƙatar tuba, muna da buƙatar komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi albishir wa muminai cewa zai taimake su, kuma da ƙarshe ce mai afuwa ne mai gafara ne. Manzo Allah ya ce a cikin hadisi a wata riwaya, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, istaghfirullah wa tubu ilai, ku nemi istighfari ku tuba zuwa ga Allah qabla an tatluwa shamsu min maghribiha, kafin rana ta fada, wato a daga ta fada daga da wato ta fito kai daga mafadarta. Kaga rana tana fitowa ne ta gabar, to daren da kaga rana ta fito ta yamma, to shikenan ta toshe ƙofar tuba ne kirif. Daga nan duk abin da mutum ya yi tuba Allah bai zai karɓa ba. Kuma a daga wannan lokacin ko kafiri ne ya musulunta Allah bai zai karɓi musuluncinsa ba. Ai damun kafiri ya karɓi musulunci ai tuba ne. Duk wanda yake yana kafirci sai ya dawo musulmi ai ya tuba ne. Baka ji ana cewa ai wani ya tuba, ma'ana ya daina arnanci ya dawo yana musulunci kenan. To ku tuba, ku daina arnanci, ku zo ku kama musulunci kafin rana ta fito ta yamma. In dai rana ta fara fitowa ta yamma to an toshe ƙofar tuba. Duk yadda mutum zai yi kuma in ya tuba Allah bai zai karɓa ba. Sai mai Allah ya ce kuma
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل.
Na'am.
ويولج النهار في الليل بصير.
Zalika ana nufin zalika nasr, wancan taimako da kuka samu da Allah ya ce zai taimake ku, yayi alƙawari wallahi zai taimaka muku. Bi anna Allah, dan a nuna muku Allah mai iko ne, alqadiru ala ma yasha'u, mai iko ne akan abin da ya so. Fa min qudratihi, yana daga cikin ikon Allah, annahu yulijul layla fin nahari, yana shigar da dare cikin rana. Na'am, dare ya shigar da shi cikin rana. Wa yulijun nahara fil layl, kuma yakan shigar da rana cikin dare. Wa anna Allah sami'un basir, lalle Allah mai ji ne, basirun kuma mai gani. Kamar ya shigar da rana cikin dare, wani lokacin za ku ga rana ta fi dare tsawo, haka ne? An shigar da rana a cikin dare kenan, an ɗebi kasan dare an shigo da shi cikin rana. In ba Allah ba wa ya isa yi wannan? Ba akwai wani bature da yake da wani science ko wani technology da ya isa yi wannan? Wani lokacin kuma za ku ga dare ya fi rana tsawo, ka yi ta bacci har ka gaji, ba a yi asalatu ba, ka yi ka huta, ka juya, ka yi da abin da za ka yi. Wannan ya shigar da dare cikin rana kenan, daren ya fi tsawo. Akwai inda ma ake complete shigarwan ma. Yanzu akwai ƙasashen da a duniya sukan ɗauki wani lokaci gaba ɗaya dare ne, si ta dare, si ta dare, ko kuma si ta rana, ko kuma ka ga ranar tana da bala'in tsawo, daren ɗan kaɗan, ko ranar daren yana da bala'in tsawo, rana kaɗan da sauransu. Su kawai harkokin suke kawai, su suna amfani ne da time hours kawai, ba ruwansu da duhu ko haske ko waye da sauransu, kawai suna amfani da lokutansu. Shine malamai suke cewa yaya wanda Allah ya jarabe shi da azumi a irin wannan ƙasar, ya zama a ce yini ɗaya yana ɗaukan awa 20 da wani abu watakila. Haka za ka yi azumin nan, haka Allah ya rubuta ma, sai dai ka hijira ka koma wata ƙasa da take da ɗan sauƙin sha'ani kamar Najeriya, sai ka dawo ka sha rana bana. Allah ya mana mai kyau. Wa anna Allah, lalle Allah sami'un basir, mai ji ne kuma mai gani. Wannan aya ta tabbatar mana da sifa daga cikin sifofin Allah, cewa Allah mai ji ne, komai Allah yana ji, komai. Basirun kuma mai gani ne, komai Allah yana gani, komai. Ba abin da ya wuce ganin Allah, saboda komai a ƙarƙashinsa yake, kuma komai ɗin shi ya halicce shi, kuma babu wani motsi, la takfa alaihi khafiya, babu wani abu mai ɓuya da yake ɓuya ga Allah. Duk abin da za a iya ɓoye shi baya ɓuya ga Allah. Ni ne da kai muke da iyaka akan jin mu, muke da iyaka akan ganin mu, muke da iyaka akan motsin mu da numfashin mu, amma Allah a'a, shi komai nasa gaba ɗaya ne, tabaraka wa ta'ala. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Kamar yadda Allah yake fitar da rayayye a cikin matacce, matacce a cikin rayayye, ya shigar da dare cikin rana, rana cikin dare, ya fitar da matacce a rayayye, rayayye a cikin matacce, duka yana iya yi. Yanzu ƙasa a mace take, yanzu ƙasa a mace take, amma nan gaba kaɗan Allah zai fitar da rayayye a cikin matacce. Yana sakin ruwa yana dukan ƙasar, sai ya fitar da rayayye a cikinta. Haka Allah yake yi. Allah yakan iya fitar da mutum musulmi, amma a ƙarƙashinsa sai ya fitar da ɗansa kafiri. Kaga ya fitar da matacce a cikin rayayye. Ai kafiri matacce ne ai. Alkafiru mayyitun walau kana hayyan. Haka kuma yana fitar da rayayye a cikin matacce, ko matacce a cikin rayayye, rayayye a cikin matacce. A samu kafiri sai kuma ɗansa ya zama musulmi. Kaga wannan duk aiki ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake nuna isan mulkinsa. Na'am malam.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Allah yake cewa zalika, ya ta maimaitawa, bi anna Allah huwa al-haq, lalle Allah ɗin nan dai shine gaskiya. Ya Ubangiji, mun yadda kai ne gaskiya. Wa anna ma yad'una min dunihi, kuma duk abin da suke kira, a kira'ar mutanen Basra da Hamza da Kisa'i da Hafs sun karanta kamar yadda Allah ya karanta wa anna ma yad'una. Sauran al'akharuna sun karanta wa anna ma tad'una. Abinda ake nufi al-mushrikai, mushrikai kenan. Abinda kuke kira ba Allah ba, huwal batilu, ai batacce ne. Duk abinda ba Allah ba batacce ne. Wa anna Allah huwal aliyyu, lalle Allah shine al-ali maɗaukaki, ala kulli shay'in. Allah ya fi kowa tsawo, Allah ya fi kowa tudu, Allah yana sama da kowa. Al-kabiru shine mai girma, alladhi kullu shay'in dunahu, wanda duk wani abin da ka sani to a ƙasan Allah yake, ba abin da ya kai Allah girma. Dole ne musulmi su imani da wannan, su yadda da girman ubangijinsu, su san cewa ya fi kowa. Ba wani mai mulki ko mai sarauta ko wani mai matsayi da ya kai Allah, bai isa ba. Alam tara.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة.
Haka dai.
إن الله لطيف خبير.
Wannan ayat tana da alaka, tana da kama da ayat da ta gabata. Alam tara, baka gani ba, anna Allah anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama. Ana nufin ruwan sama. Baka gani Allah in ya saukar da ruwa daga sama, fa tusbihu al-ardu mukhdarra, sai kaga ƙasa ta yi kore shar bin nabati, da tsiro. Yanzu ƙasa a bushe take ƙarƙaf. In ka duba daji za gan shi a bushe, amma ana fara ruwa na ɗaya, na biyu, na uku, za ka ga ƙasa ta fara yin kore. Shine alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an. Wannan fa aikin Allah ne, shi yake saukar da ruwa daga sama. Fa tusbihu al-ardu mukhdarra, sai ƙasa ta wayi gari ta yi kore sharbin nabati. Kai, inna Allah latifun khabir, lalle Allah mai tausasawa ne ga bayinsa ta yadda yake azurta su da ruwan sama, sannan kuma ya musu arziki, ya fitar musu da tsiro. Su shuka gero ya fito, su shuka dawa ta fito, su kai gyada su shuka ta fito, a yi wake na soya, a yi waken gargajiya, a shuka duk abin da za a shuka, kuma a yi tawakkali, a yi tagumi, a jira Allah ya kawo ruwa. Lalle Allah latifun khabir, mai tausasawa ne ga bayinsa ta hanyar ba su wannan arziki, khabirun, kuma mai ba da labari ne bima fi qulubil ibad, da abin da ke cikin zukatan bayi. Fitar da tsiro ɗin nan daga cikin ƙasa aikin Allah ne, shi ya ga dama yake yi. In aka ba wa ƙasa ruwa ta jiƙa, ko ba ruwan sama aka yi ba, in dai aka yi ta fesa mata ruwa, sai ga tana tsiro. Amma da za ku zo da kayan gwaji ku duba ƙasan nan tas, ba za ku ga irin nan ba, irin tafasa, irin ciyawa, irin harɗiya, irin wane ne. Yanzu duk ba ƙasa a bushe take ba. Da za ku sa ido ku dudduba, ku dudduba kafin a saukar da ruwan sama, ba za ku ga irin ba. Amma Allah ya fi ku gani, shi kam yana ganin irin. Da haka da ruwa ya daki ƙasar sai ta kumbura, sai 'ya'yan cikinta na tsiro su kumbura. Su ma jira suke yi, rahamar Allah ta ruwan sama suke jira, sai su sha sai su fito, shine lafiyarsu. Su ma kuma suna ta tsammanin ruwan. Idan ruwan saman bai zo ba, ita kanta ciyawar bushewa take yi, takura take yi. Amma in yana zuwa sai ga tana haɓaka, tana haɓaka, tana girma, har ta kai lokacin da Allah ya kaddara mata na watannin da za ta yi. Wata ciyawar gaba ɗaya a duniya wata ɗaya take. Akwai ciyawar da kwata-kwata ba ta wuce sati ɗaya, sati biyu. Akwai wanda kuma tana yin wata 3. Akwai wanda tana farawa da amfanin gona kuma tana ƙarewa da amfanin gona. Yanzu irin ciyawa harƙiya ɗin nan da ake cewa, amma shi wasa-wasa ya saki jiki yana ga ai shi lafiya lau, shi bai taɓa ciwo ba ma, sai ga an ce ya tafi. So lokaci ne, kowa kuma Allah da hikimarsa da irin lokacin da ƙayyade masa. To bawa na ƙwarai shine kullum baya yarda ya saki jiki ya ji cewa wai shi zai daɗe. A'a, wallahi kun sani a garin nan, wallahi kun sani akwai mutanen da wallahi ba ma tsammanta musu mutuwa. Suna cikin ganiyarsu, suna tsakiyar rayuwarsu, amma kurin Allah ya ɗauke su. Aka yi kuka, aka zubar da hawaye, aka tara mutane a garin nan, aka yi ta jimami.
Aka zo aka kwankwatsa hadari, wane ya mutu, wane ya mutu, a ce yanzu wane ya mutu, ce wallahi wane ya mutu, yaya za ka yi? Ya riga ya mutu. Haka kuka jera su, kuka yi musu sallah, kuka kai su ko binne su, suna ina? Sun tafi. Kuma ba mamaki wanda ya mutu na ya fi ka lafiya. Kai ba mamaki akwai wani ciwo a jikinka ma, amma shi ko taras yake, babu abin da ya dame shi. Amma Allah ya kaddara lokacinsa ya tafi. Shi yasa duk wanda yake ganin Allah ya bashi lafiya yake yaudara kansa cewa wai yana ganin zai daɗe a duniya, to irin wannan an fi musu bazata. Kawai musulmi ka zauna cikin shiri kawai. Wani zai zauna yayi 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 ya mutu bai mutu ba, lokaci yayi. Jiya na muka je gaida wani dattijo abokin mahaifina a nan bayan matanici, tela wane ne sunan shi? Tela Babaji. Dattijon nan na san shi tun muna yara muna gara taya a garin nan. Mun sha zuwa mu tsaya a gurinsa muna jiran ɗinkinmu, amma da na je bai gane ni ba. Muna gaisa da shi yana kuka. Na ce masa ai ni wane ne, dan wane ne. Ya ce wane? Na ce eh. Yanzu kai ɗansa ne? Ya ce eh. Sai fashe da kuka. Ya ce ka gani nan ina jiranta ne ko yau ko gobe ko yanzu. Ya gama komai, ya gama. Mutuwar kurin yake jira. Ƙarfi ya ƙare. To suna nan, akwai mai shekara 106 a garin nan, a nan nan kusa da mu, 106 taras. Ya ce gani nan ina ta tuƙawa, daga nan zai taka ya je Jaura Tukur, daga nan zai taka ya je duk inda zai je, kuma da hawan jini a jikinsa kuma bai mutu ba. Kai watakila kana da shekara 30 ko 40 hawan jini kama ka, sai ka ɗauka ai za ka mutu yau ko gobe. To ga wani yana da shekara 100 da wani abu, ga hawan jinin yana shan maganin, har yanzu dai bai mutu ba. Don ka gane cewa ita mutuwa lokacinta ne in ya zo kawai. Haka wasu Allah yake ara musu lokaci, wasu kuma ba sa daɗewa. Wani bai ma san ya duniyar take ba, yana tasowa yana ganiyarsa sai a ɗauke shi ya tafi. Wani kuma ya zauna ya ci duniyar. Yanzu tsohon nan yake ta gaya mana ba inda bai je ba a ƙasar nan. Ya ce da zai je yiwo sari a Kano ya ci ko a kori kura, da ya zo bakin kasuwan nan za a zo a sauka, 'yan kasuwa a ta ɗauka ana rubutawa. Ya ce yanzu gashi sai dai mu ji ana yi, lokaci kenan. Shi yasa mutum ya yi ƙoƙari ya shuka alheri a rayuwarsa. Wani yanzu wannan shekarun yana cikin kabari, Allah kaɗai ya san me yake tararwa a cikin kabarin nan. To gwanda wannan ma yana raye, yana numfashi, yana salatin annabi, yana zuwa masallaci ya sallah, ya karanta alkur'ani. Akan dan fito da shi ƙofar gida ya ta ganin mutane suna wucewa su je su dawo ya samu relief. To yaya in a kabari kake a kwancewa zai fito da kai ya ajiye ka akan kujera? Wa zai maka? Ba wanda zai maka. Ka san da wa za ka yi hira? Da aikinka, da sallolinka, da karatun ƙur'aninka, da sadakarka, da kyautatawanka, da mu'amalarka, da sada zumuncinka, da alherinka. Su ne abokanan hiranka a cikin kabarinka. Idan ka yi kyakkyawan aiki to za ga abokanan hira na ƙwarai. Idan kuma ka yi aikin banza to ko lallai waɗannan aikin banzan nan da ka yi suna nan an ajiye maka kayanka, za su rinka zuwa maka a cikin kabarinka, suna firgita ka, suna tsorata ka, suna sa ka ihu. Amma ba yanda za ka yi, dole ka zauna tare da su saboda kai ka tanadi kayanka. Ya Allah ka ba mu kyakkyawan cikawa. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardha mukhdarra inna Allah latifun khabir. Lalle Allah mai tausasawa ne, khabir. A wata aya Allah ce ya bunayya innaha in takum mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Komin ƙarancin abu da ka sani, komin yaya, idan bawa ya aikata shi sai Allah ya zo masa da shi ran tashin kiyama. A hadisi aka ce mutum zai tashi ya miƙe da kansa, zai riƙe littafinsa. Akwai wani babban littafi ta ranar da ka balaga malam mala'iku suke rubutu a cikinsa, kyararas kyararas, tawada, rubutu, komai suke rubutawa. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. Zaka ɗauka ka karanta, Allah zai ce da kai ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Kai da kanka za a ce karanta littafinka, lokacin ko baka iya larabci ba za ka iya, dan da larabci suka rubuta. Tas za ka karanta, na je kaza na aikata kaza, na je kaza na aikata kaza, na yi kaza ban yi kaza ba, komai da ka sani. Shi yasa Allah ya ce kiyama yawmu tubla sara'ir, ranar tona asiri, duk abin da suke a ɓoye ne sai an bankaɗo su, shine sara'ir. Allah ya ce karanta yau kai da kanka za ka yi wa kanka hisabi, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wanda ya shiryu in ji Allah a duniya ya yi aikin ƙwarai, ya aikata mai kyau, ya shiryu ne dan kansa. Kar ka ɗauka an ce ma an yi ma wa'azi ka gyaru, kana ganin kayi wa wani ne, wallahi ba wanda ka yi wa, dan kanka ka yi. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla, wanda ya bata, fa inna ma yadhillu alaiha, shi ma ya bata dan kansa. Kuma ba wanda yake ɗaukan nauyin wani, ba wanda yake ɗaukan laifin wani. Wallahi uba ba zai ɗauki laifin ɗa ba, ɗa ba zai ɗauki laifin uba ba, ba wanda zai yi da kowa ɗan uwansa, kowa nasa yake ɗauka, kowa allansa yake biyawa da kansa a kiyama. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah ya ce kuma mun kafa hujja ba ma yi wa mutane azaba sai mun aiko musu da manzanni. An yi muku wa'azi tunda Allah ya duniya turo manzanni suke ta wa'azi. Annabawa da manzanni sun rasu, kuma ya tayar da malamai, al'ulama warathatul anbiya, malamai magadan annabawa, masana Allah, suka yi ta wa'azi, suka yi ta karantar da ku irin abin da annabawa suke yi, shi suke na karantarwa. Shi yasa malamai suke cewa duk mutumin da ya ci mutuncin malamai a irin wannan zamani, a irin wannan lokaci, ko ya zage su, ko ya wulaƙanta su, ko ya tozarta su, to da Allah ya turo annabawa ma a wannan lokacin, to da wannan mutumin yana cikin masu cin mutuncin annabawa. Saboda su annabawa su sun zauna, malamai sun zauna ne kujerar annabawa, saboda ba annabawa ne malamai suke wa'azi. Amma da annabawa da manzanni su za su yi ta yi. To duk wanda ya keta alfarmar ilimi da ilmantarwa da addini da da'awa da masu da'awa, to da annabawa ma suna nan, aikin da zai yi dama kenan, tsinanne ne, mutumin banza ne. Kaga sai ka san inda ka yanka wa kanka tikiti ko? Allah kai mana afuwa. To sai Allah ya ce mai malam?
له ما في السماوات وما في الأرض.
Haka.
وإن الله لهو الغني الحميد.
Na Allah ne abin da ke cikin sammai duka, na Allah ne abin da ke cikin ƙasai duka, abidan wa mulka, bayi da kuma halkar mulki gaba ɗaya. Komi da ka sani a cikin sama, komai na Allah ne, komai. Ba wani wanda zai mallaki wata ƙasa ko wani guri ya ce nasa ne, na Allah ne. In ma ka mallaka, ka mallaka ne akan mulkin Allah. Kuma dukkan ku a matsayin mai, a matsayin bayi kuke gaba ɗaya wajen Allah. Duk abin da ka gani, ko yana sallah ko baya sallah, ko yana azumi ko baya azumi, ko ya yarda da Allah ko bai yarda da Allah ba, sunansa bawa. Suna Allah ne, shine mai mulki, mai mallaka. Duk wani wanda yake mallakan wani abu, wallahi saura ne, bai isa ba. To da kai din da abin da ka mallakan duk na Rabbul Izzati ne. To ba sai mu gani ba. Wa inna Allah la huwal ghaniyul hamid. Lalle Allah al-ghaniyyu mawadaci ne an ibadihi, ya wadata ga barin bayansa. Abin da ake nufi, Allah baya buƙatar kuɗin ku, Allah baya buƙatar ruwan shan ku, Allah baya buƙatar abincin ku, Allah baya buƙatar mulkin ku, Allah baya buƙatar sarautar ku. Ma'ana ba wanda ya isa yayi wa Allah wani abu, Allah bai buƙatar wani taimakon ka, shine al-ghaniyyu. Inna Allah, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala, lahuwal ghaniyyu, lalle mawadaci ne, ba ruwansa. Alhamidu, kuma abun yabo ne ya Allah, abun godewa ne, fi af'alihi, a cikin ayyukansa. Ya cancanta a yabe shi a cikin halittan da yi, ya cancanta a yabe shi a cikin arzuta mu da yi, ya cancanta a yabe shi a cikin wato lafiya da ya ba mu, kwanciyar hankali da ya ba mu, rayuwa da ya ba mu, ilimi da ya ba mu, wayewa da ya ba mu, wane ne da ya ba mu. Alhamidu ne Allah. Ya kamata a zama ana yi wa Allah godiya akan abubuwan da ya yi na kyautatawa, tabaraka wa ta'ala. Alam tara.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره.
Na'am.
والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض.
Na'am.
ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fi sama ma fi al-ardi. Allah ya ce yanzu ba gani ba, Allah ya hore muku abin da ke cikin ƙasa, ya hore muku ƙasa ku yi gini, ya hore muku ƙasa ku yi tono, ya hore muku ƙasa ku toni rijiya, ya hore muku ƙasa tamshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Kuna tafiya a bayan ƙasa, kuna cin arzikin ƙasa. Yanzu wani arzikinsa a rayuwarsa gaba ɗaya akan ƙasa ne. Ya hore muku ƙasa kuka samu dabbobi kuka zuba su suka yi kiwo. Ya hore muku ƙasa kuka yi noman rani, kuka yi noman damana. Wani gaba ɗaya arzikinsa, rayuwarsa, komai da komai, kai kowa ma da ka sani arzikinsa a bayan ƙasa yake. Yanzu ku ga Allah ya hore muku ba. A dawo kan ruwa. Ba mamaki a samu jirgin ruwan da a yanzu a duniya zai ɗauki kayan da duk motocin garin nan ba za su ɗauka ba. Gari ne guda kuma akan ruwa yake. Lodi kurin watanni ake ana masa lodi, sauke kayansa watanni ne ake yi. Alfulk ne guda ɗaya zai hau ruwa mai bala'in zurfi da Allah ne barwa kansa ne, mutum ɗaya ya tuƙa shi ya yi ta zura gudu, gudun da bai gaza na jirgin sama ba. Ruwa ba signboard a ruwa, haka ne? Amma jirgi zai hau ruwa ya ta tafiya. Akwai inda zai watanni yana tafiya a cikin ruwa kawai, ba kwana. Yaya ake yi? Allah ne ya ba wa ɗan adam basira akan wannan ruwan. Na'ura za ta rinka nuna wa wannan jirgin cewa gari kaza za ka je, to kai haka, kai haka, kai kwana, kai can. Idan wurin yana da zurfi, yana da haɗari, yana da wani abu, kuma bature ya sani, na'urar kwamfuta za ta nuna wa wannan jirgin kar ya bi wurin. Akwai igiyar ruwan da idan ta taho, billahi azimu, sai dai jirgin ya kauce mata, saboda tabbas sai ta hamɓarar da shi. Alkawari ne. Komai da komai a ciki, a zuba motoci, a zuba jirage, a zuba kaya, a zuba karafuna, a zuba da yawa kayayyakin da muke amfani da shi kuke gani, kayayyakin masarufi, kayayyakin sawa, karafuna, motoci, duk yawanci akan ruwa fa suke zuwa. Inda babu jirgin ruwa da zai ɗauko su, to da ban samu motoci ba. Galiban kayan da muke amfani da su ba daga sama ake kawo su ba, kayan da ake kawo su a ruwa sun fi yawa. Wal fulka tajri fil bahri bi amrihi. Waɗannan tafka tafkan jiragen ruwa suna gudu, shine tajri, suna gudu suna tafiya akan ruwa da umarnin Allah ne fa. In Allah ya ga dama sai ya nitsar da su. Nawa ne jiragen da suke nitsewa? Wallahi suna nitsewa, ana samun mistake, a samu kuskure, duk abin da ke ciki a halaka gaba ɗaya. A zo a yi ta rescuing, sai kaɗan za a yi, kuma ƙarfen dole a bashi a ciki. To da umarnin Allah ne, Allah ne ya ga dama ya bar ruwan, ya yadda jirgin yake tafiya a kansa. Tajrifil bahri bi amrihi, suna gudana a kan ruwa da umarninsa. Dabbobi da kuke hawa, ka duba jaki, duba ka gwada ɗaukan jakin gidanka wata ran, dan Allah ka yi ruku'i a ƙasan jakinka, ka yunkura ka zai ɗagu. Ƙarfinsa ya fi naka, amma Allah ya hore maka sai ka haushi. Nama ne da ƙashi kake hawa, ka dake shi ya zura gudu ya tafi da kai. Ba jaki ba, wannan mai rai ne, sai aka baka kuma ƙarfe shi ma ka tafi. Ya hore muku sama kuma. Duba jirgin sama, jirgin sama ikon Allah, jirgin sama ikon Allah. Yanzu ka jefa dutse yayi sama sai ya sauko. Amma ka duba jirgin sama girman shi. Wani jirgin fa in ya tsaya fa a garin nan fa kaɗan za a rage. Babba ne da 'yan tayoyi ƙanana a ƙasansa, farfelar ta sama baka ganin ta.
Amma wallahi haka malam za a saki injin nan yana tashi, yana murɗawa, yana murɗawa. Wasu farfelu ne kawai za su rinka murɗawa, suna murɗawa, suna zuƙar iska, suna zuƙar iska, suna zuƙar iska. Allah ya ba wa ɗan adam basira, ya danna wani abu kawai sai ya tashi, sai ya tashi, sai ya sama. Ga kaya, ga ɗan adam, ga wane ne, ya luluka sama, ya ɗebi awanni yana zabga gudu a sama. Ba signboard, ba hanya, ba kaza, basira ce kurin Allah ya ba wa ɗan adam. Jirgin da yake lulukawa, kuma ga wasu jiragen suna wucewa ba za su yi karo ba. Da wani ya taho za a nuna masa, zai gani a kwamfuta a gabansa, ga wani can ya taho, kai koma can. Duk nisan da kuma jirgi ya yi ana yin magana da shi a ƙasa. Duk tafiyar da ya yi akwai wanda suke magana da shi, akwai signal. Har ma ake cewa idan an daina magana da pilot ɗin jirgi, an daina ganin su a kwamfuta, to an samu matsala, jirgi ya ɓata kenan. Wai wa yake muku wannan? Allah. Allah ya ce yanzu ba gani ba Allah ya hore muku abin da ke cikin sammai. Wattairu safa, ga tsuntsaye. Yanzu abin da ke tsuntsun da yake sama, wa yake riƙe da shi? Tsuntsu fa za ga shi fuffuke ne guda biyu, yana nan yana tafiya a ƙasa kamar yadda kake tafiya, amma da yake Allah ya hore mai zai iya tashi, da yayi pap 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 sai ga ya daga. In yayi pap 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 sai ga yana gudu can, kuma sai ya riƙe fuffuken kawai, lo yana kwanciya yana abin nan, ko ba gaba ne ba? To wai wa yake tafiya da shi? Ba kafarsa yake motsawa ba, ya daina motsa fuffuken, amma sai ga yana tafiya lu, ya kwanta ya yi sama, ya kwanta ya yi sama. Shi ma ɗin jirgi ai tsuntsu aka kwafa ai. Ba ga hannayen jirgi kamar hannun tsuntsu ba? Ai tsuntsun aka kwafa, ai na Allah aka kwafa. Allah ya ce an sauwaƙe muku, an hore muku. Duka wannan fa jama'a arziki ne aka yi muku don ku ji daɗi ku bauta wa Allah. Allah ya ce awalam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawi sama ma yumsikuhunna illa Allah. Yanzu ku ba ku ga tsuntsaye da Allah ya hore muku suna yawo a farfajiyar sama ba? Allah ya ce ba ku tsuntsaye ba, ma yumsikuhunna illa Allah. Ba wanda yake riƙe tsuntsayen nan in ba Allah ba. A ashe Allah ne yake riƙe su. Haka shi ma jirgin ba wanda yake riƙe shi wato sai Allah. Kaga ai a larabci ma sunan tsuntsu at-tairu ko at-ta'iru, sunan jirgi shi ma bature ya ce jirgin sama, sai balarabe sai ce at-ta'ira. Kaji at-tairu, at-ta'iru, at-ta'ira. At-ta'ira jirgi mai tashi kenan. Wa yake riƙe jiragen nan? Allah. Da 747 da Boeing da wane ne da wacece da menene duk Allah ne yake riƙe su. Wani ka gan shi dan ƙarami, mutum biyu yake ɗauka ko uku, sai shegen gudu. Wani kuma helicopter ne, zabga zabgan farfelu aka bashi, papapau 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 papapau, ya tada kura irin na da kenan. An daina wannan yanzu. Yanzu ƙarami ne za a kawo shi kamar mota, nan da nan za ga ya wulla ya tafi. Yanzu zai ga ya je America ya dawo. Duka Allah ya hore muku ne don ku bauta Allah. Ya kamata musulmi ya fi kowa sanin wannan. Shi kafiri kwakwalwar a toshe take. Ya kamata ya tambaya me yasa Ubangiji ya hore wannan. In kana gadarar ilimin ka ne, to kai din waye yi ka? Waye baka ilimin? In Allah ya ga dama ba sai ya toshe basirar taka ba. Wa yumsiku samaa an taqa'a 'ala al-ard. Allah ya ce ya riƙe sama, ya hana ta ta faɗo ƙasa. Wannan saman jama'a Allah ne ya riƙe ta, tsuntsu Allah ne ya riƙe shi, jirgi ma Allah ne ya riƙe shi. Me yasa? Babu wata fila da ta riƙe sama, kamar yadda jirgi babu wani fila da ya riƙe shi. Wa yumsiku sama, Allah ya riƙe sama an taqa'a 'ala al-ard, ay likai la tasquta 'ala al-ard, dan kada ta faɗo. In Allah ya ga dama sai ya sako saman ta rikito. Malam da zaka ri duk da ake cewa wai bangon duniya, bangon duniya, ba wani bango fa, kawai iya inda dan adam zai iya zuwa ne kawai, shine kawai. Karka ɗauka wani katanga ne aka gina kawai. Akwai inda ya fi ƙarfin dan adam ya je, shine dan adam sai ya ce bango. Ƙarshen duk ruwa ne, ba wanda ya isa ya ce ma gabar ɗin ina ƙarshen ta, ba wanda ya isa ya faɗa. Sai dai akwai inda na'urar ɗan adam za ta iya zuwa, ko jiragen ku tambaya, ko na sama ko na ruwa. Akwai inda in sun tafi sun tafi sun tafi, akwai inda ba sa iya zuwa, dole su yi kwana. Akwai inda ba a iya tsallaka shi, Bermuda Triangle.
Wane ne wane ne, akwai inda ba a bi. Wa ya san me yasa ba a bi? Kawai bature sai ce kai nan dai bare biyo ba kawai. Akwai wurin da in jirgin sama ya kuskure a saman, in ya ratsa ta wurin, to ya gama bata kenan. Ku tambayi masana geography, ku tambayi masana sanaku, ku tambayi masana harkar jirgi, za su gaya muku. Duk basiran bature, duk abu nan, akwai inda yake under control, amma akwai inda in yi kuskure ya shiga to ya gama bata ne, an haƙura da shi kawai. Ya ina yake, Allahu alamu. Wai don a nuna maka kai gajiyayye ne, akwai iyakanka kai dan adam. Allah ya hana sama kar ta faɗo da ƙwarewar Ubangiji. Duba saman nan ya riƙe ta, ba ɗaya ba, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. A saman bakwai ɗin kuma ya shimfiɗa wani irin ruwa na iyaka, ba da iyaka. A saman ruwan kuma Allah ya shimfiɗa gadon mulkinsa. Duka waɗannan samman gabaki ɗaya babu itace ko ɗaya, babu ƙarfe ko ɗaya, babu fila ko ɗaya. Tsabar sarauta da adalci da iya mulki irin na Rabbul Izzati da ƙwarewar halitta, haka malam ya yi su wani kan wani, wani kan wani, kuma ba wacce ta taɓa wani, kuma ba abin da ya tokare wani, kuma yana riƙe da su tun da ya halittar sammai da ƙasai gaba ɗaya. Haka ƙasa ma, wannan ɗin nan akwai ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku, ta huɗu, ta biyar a ƙasan mu ɗin nan har ƙasan bakwai, a can ƙasan ƙasa ƙarshe, amma babu wata fila. Kuma duka waɗannan gaba ɗaya a cikin kwanaki guda 6 Allah ya yi su. Kwana 6 ya ƙera samman nan duka da kuma halittun da ke cikinsu gaba ɗaya, ya ƙera ƙasan nan duka da halittun da ke cikinsu gaba ɗaya. Yanzu wannan bai ishe ka ka yadda akwai Allah ka yi imani da shi ba? Illa bi izni, sai da izininsa. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Lalle Allah ya kasance ga mutane wato mai tausasawa ne, rahimun mai tausayi, ra'uf tausasawa, rahimun tausayi, jin ƙai. Wallahi da tausayinsa ne muke ci muke sha. Al'amura sun yi tsada, rayuwa ta yi kunci, abubuwa sun yi matsi, amma tausayin Ubangiji sai ga duk talaucin mutum ya waye gari ya samu abin da zai ci. Da tausayin Ubangiji ne Allah Tabaraka wa ta'ala duk ana saba masa, an keta dokarsa, an ƙi abu abin da ya faɗa, amma saboda tausayinsa sai ga ya sauka mana da ruwa, mu tafi gona mu yi shuka, a zagi Allah a je a yi shuka, a ce alade a je a shuka, kuma Allah ya ba da amfani. Amma ya hana. A ce yana da ɗa, baya so, mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. A ce yana da ɗa, a ce Yesu Allah, a ce kuma ɗan Allah. Amma Allah ya haƙuri, ya ce bayi da ɗa, babu wani Allah a tare da shi. Wa ma kana ma'ahu min ilah, idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dhum ala ba'd. Inda akwai wani Allah tare da Allah, da an yi jayayya, kowa ya ja nasa, shi kadai ne. Amma yanzu a ce wai Yesu uba, Yesu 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 Allah. A'a, yaya kuma ya zama uba, ya zama abin nan? Ba daidai ba ne. Babu abin da yake fusata Ubangiji irin a ce Isa dan Allah ne. Dan Allah ya ce shi bai dace ya riƙi ɗa ba, ku ne kuke da buƙatar ɗa. Ai in kan gana buƙatar ɗa, mai buƙatar ɗa mai rauni ne ai, ɗa ma kaza ne ai. To shi Allah yana buƙatar taimakon wani? Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad. Allah bai haifa ba kuma ba haife shi ba, bai da aboki ma, sa'a ma bai da shi. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Amma dan adam sai ya zo ya ce Allah yana da ɗa, ko ya kira wani ya ce shi ma Allah ne, ya haɗa Allah ɗin da shi da wani. A'a, in an zo kira shi kaɗai yake kira, amma sai ga ana kiransa ana kiran wani. Ka zo ka ce Allah ya maka, Allah ya baka, Allah ya baka, kuma ka zo ka ce Yesu ya baka, Yesu ya baka, ko Isa ya baka, Isa ya baka. A'a, ya zaka ce Allah ya baka kuma ka ce wani ya baka? Ba a yi. Ɗaya ake roƙa, Allah. To sai Allah ya ce mi?
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Allahu akbar.
إن الإنسان
Lakafur. Wa huwa alladhi ahyaakum. Ubangijin nan ne da ake muku bayani shine fa ya raya ku. Ma'ana ansha'akum wa lam takunu shay'a. Shi ya samar da ku da babu ku. Duk nan gudun gaba ɗaya ba zan yi kafara ba, nan da shekara 100 da ta wuce ba kowa nan. Kowa babu.
Amma Allah ya fare mu da ba mu. Allah ya haɗa mutum da mutum, yaro ya ga yarinya budurwa ya ce yana son ta, a ɗaura musu aure su haɗu, shekara ɗaya sai ga sun fidda wani sun zama uku. Allah mai hikima. Daga nan ake ta taruwa, ake ta taruwa, ake ta taruwa. An sha ku ya samar da ku da babu ku, to kuma shine zai kashe ku. Ba kai da Allah ne samar da kai ba, Allah ne mai samarwa. Don akwai wasu wanda sun haɗu din da namijin da matar, an yi an yi an yi an ɗebi shekaru kuma an ƙi haihuwar. Allah ya hana ɗan. Kina Allah ne mai bayarwa. To wannan da ya samar da ku da babu, to kuma sun mai yumitukum, shi zai kashe ku inda qida'i ajalikum, lokacin da ajalin ku ya zo ƙarshe. In Allah ya sa da idan kwananka ya ƙare, numfashinka ya ƙare, ruwanka ya ƙare, shinkafar da zaka ci ta ƙare, gwaibar da zaka ci ta ƙare, suturar da zaka sa ya ƙare, komai da Allah ya shimfiɗa maka ya ƙare, to me zaka yi? Sai ka tafi lahira. Daman komai da iyakansa da Allah ya hore wa mutum. Kaga tsumma riga, akwai iya adadin kayan da Allah ya hore zaka sa su. Kaga numfashi, an ƙirga numfashinka, akwai adadin da zaka yi. So yana nan a rubuce a wajen Allah. Da ya ƙare kuma ka ƙare. Ruwan nan da kake ga ana sha, idan mutum ajalinsa ya zo, za a ce a yau fa satinsa guda ya ƙi shan ruwa, an yi an yi an yi ya ƙi sha ruwa. To ajalinsa ne zo ƙarshe, iya ruwan da zai sha na rijiya ko famfo ya ƙare. Lokacin kawai yake jira, sai ishirwar ta kashe shi, ba ku sani ba. Yana jin ishirwar amma an rufe bakin ya gaɓe, sai ka ji an ce ai har yanzu haƙorin a riƙe yake, sai dai ai ta sa masa ruwan abu nan. Kai ruwan roban ma da ake sawa, in Allah ya ga dama sai ya tsaye da shi ya ƙi tafiya. Sai a ce an yi an yi an yi, ruwan ya ƙi shiga, ya ƙare ne, lokacin ne ya ƙare. To Allah nan da ya raya ku kuma shi zai kashe ku. To bayan ya kashe ku, sun mai yuhyikum, sai ya daɗa raya ku kuma yawmal ba'sil lisawabi wal iqab, ranar tashin kiyama kenan. Ya tashe ku a kabari, ya ba ku lada masu aikin lada, wal iqab, yayi uquba ga wanda suka aikata laifi suka yi zunubi. Daman abu biyu yake bayarwa, zai yi rabon lada da yawa, sannan kuma za a azabtar da wasu. Yana da mala'ikunsa zamaniyawa a cikin wuta, suna da makatu, jam'in makata, suke fisgo mutane da suna jawo su wuta. Sanada uzzabaniya, za mu kira zabaniyawa in ji Allah. Zai zuba mutane a cikin wuta ya musu azaba saboda sun saba masa a nan duniya. ‘Yan wuta za su sha wuta, su sha wuta, su sha wuta. Za su kira Maliku, shine mala'ikan da yake kula da wuta. Za su ce don Allah ka gaya Ubangiji ya kashe mu huta, don Allah ya isa haka. Wana ɗau ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. ‘Yan wuta za su kira Maliku, mala'ikan da yake kula da wuta, ka gaya Ubangijinka ya kashe mu kawai, ya isa, ya karar da mu, abun ya isa haka, ya isa, ya kare, ya isar da abun, ya isa haka. Liyaqdi alaina rabbuk, ya mana hukunci, ya isa, mun ƙone. Qala innakum makithun. Maliku zai mayar musu amsa, kai yan wuta, ai ku masu dawwama ne da tabbata a cikin wannan wutar. Za su yi ta ƙonewa, Allah yana canja su, yana daɗa zuba musu wani sabon nama da sabon ƙashi da sabon jini da sabon ruwa. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. To sai Allah ya ce me? Wa innal insana lakafur. Amma duk da haka dan adam lakafurun, wato mai yawan kafircewa ne da butulci ga ni'imomin da Ubangiji ya yi masa. Ya maka komai, ya baka lafiya, ya baka abinci, ya baka abin sha, ya baka kaza, ya baka kaza, amma duk da haka sai ka zamanto butulu, mai butulci da saba Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe, Ubangiji Allah ya mana afuwa ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.